بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani daman dawowa wannan barnamij, wanda kamar yadda muka yi alkawari a karatun da ya shuɗe a jiya, zaman da ya gabata a jiya, cewa za mu ci gaba da wannan muhadaran mai taken runduna mai kararren fifike, wanda wannan shine zama na huɗu insha Allah. Kuma kamar yadda muka faɗa tun a muƙaddima cewa sirrin wannan muhadarorin shine saboda mu haska, mu fa'idantu da tarihi, mu kalli wata al'umman da ta taɓa wani muhawala, ta yi wani gwagwarmaya da ta kasa cin nasara, me yasa ba ta ci nasara ba? Mu kuma kalle halinmu na yanzu da abin da ya shuɗe a tarihi, wata al'umman da ta yi gwagwarmaya, ta yi muƙawama akan wani abu da ta ci nasara, menene sirrin da ya sa ta ci nasara? Don mu kauce ma kuskuren da wa'yancan suka yi, suka yi fashal, don mu bi mu kokoyi abin da wa'yannan suka yi, suka yi nasara. Wannan shine sirrin na wayannan muhadarori din. Alhamdulillah, muna ba da misalsalai daga waɗansu rundunoni da jagororin waɗannan rundunonin ma wayansu annabawa ne na Allah, domin ya zama muna nibira, mu ga da irin waɗanne jama'a ake iya cin nasara, kuma waɗanne irin jama'a ne komi turinsu da yawansu ba sa iya cin nasara. Domin wanda yake nufin ya kai zama wanda za a yi gyara da shi ya hayya a kansa don ya zamo daga cikin rundunan da ke tsora ‘yan uwansa a yi nasara, ba wanda yake karya wannan jama'a din ba. Bayan misalsalan da muka ba da har mun kawo ga Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, farawa daga sulhul Hudaybiyya, muka ɗan yi magana kaɗan akan abin da ya faru a Uhud, wanda abin da ya faru ya faru. Muka ɗan yi tsokaci kaɗan ga abin da ya faru a Hunain, wanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa da ranar Hunain, lokacin da a yawan ku ya ba ku mamaki, ku ga cewa kuna da yawa, kun haɗu ku taro ne mai yawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabci musulmai da wannan ta'ajjub da suka yi da kansu cewa su masu yawa ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya gwada su, sai ga ƙasan Allah ta yi kunci a kansu, suka juya a guje, suka bar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi a gaban makiyansa. Duk wannan yana ba mu darussa ne akan cewa Akwai wasu mutane da ba a iya cin nasara da su komai yawansu. Wasu mutane ne ‘yan kaɗan masu nizami, masu ilimi, masu basira, su kaɗai ake iya kai gaci da su a tafiya na neman wani abu ko tabbatar da wani abu. Daga wayannan misalan da nake badawa, yana da kyau kafin ya hatma ina kalo magana akan sharatul khams, a sharatul khamis. Sharatul khamis wata makekiyan runduna ce da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya kafa. So wasu mazaje ne wanda akwai saɓanin ruwayoyi a adadinsu, 5,000 ne ko 6,000 ne ko 10,000 ne zuwa 40,000, duka akwai ruwayoyin da suka tabbatar da cewa sun kai wannan kisra ɗin. Su wayannan shar'atul khamis sun samu wannan suna ne ko ma dai akan mubaya'an da suka yi ma Amirul Mu'minin Ali alayhi salamu akan cewa za su dafa mai baya su yaƙi makiya Allah har sai sun mutu a bisa wannan hanya. An kira su sharafa saboda sun rabu da wa'yansunsu a cikin rundunar Imamu alaihi salam. An dangana su da Alhamis a wani fada, saboda Alhamis a wani fada ana la'akari da sunan runduna ne na yaƙi wadda take da muƙaddima, a ce ga gaban yaƙi, na biyu zuciyan yaƙi, na uku daman yaƙi, na huɗu hagun yaƙi, hagun runduna nake nufi ta yaƙi, a na biyar ƙwabrinsa inda runduna ke tsayuwa a kai. Wannan kaso biyar da ake yi ga runduna, ce ga gaba, ga zuciyanta, ga daman runduna, ga hagun runduna, ga ƙwabrin da yake sa ta tsayo a tunanuwanta, sai a kira ta alkhamis. To sai a kira sharatatul khamis. Wasu daga a sharatul khamis saboda sun yi wannan mubaya'a ne ranar Alhamis da amirul mu'minin Ali Abi Talib alaihi salam. Ala ayi halin, wata runduna ce da Ali dan Abi Talib alaihi salam ya haƙa tare da wasu nukhba na zababbin zababbin sahabbansa, irin su Salman al-Muhammadi, irin su Abu Zar al-Ghifari, irin su Ammar bin Yasir, irin su Abu Sasan al-Ansari, irin su Sahl bin al-Hunayf, irin su Usman bin al-Hunayf, irin su Amr bin al-Humq al-Ansari, irin su Maisam al-Tammari, irin su Rashid al-Hajjari, irin su Habib bin al-Muzahir al-Abdi, irin su Muhammad bin Abi Bakr, irin su Hashim al-Marqal, da ire-iren waɗannan zaratan sojoji waɗanda su shi'an Ali ne, ba mabiya ba ne su, ba sahabbai ba, su sun kai shi'a ɗin Ali alayhi salam. Akwai farak, akwai bambanci tsakanin shi'an Ali da kuma waɗanda suke mawalayin ɗin Ali alayhi salam. Yana iya yi wasar da zani je wani muhadara a gaba na rap shi'a mai rinin addini in taɓo wannan maganganu a cikin insha Allah. Wannan babban rundunar da Ali alayhi salam ya kafa, a Sayyidi Muhammad, a Sayyidi Mahadi Bahar Ulum ya ɗan tsokaci kaɗa akan wannan runduna a littafinsa Al-Fawaid a Rijaliya a jizi na 3 shafi na 36. Abinda ya samu ɗauko maganan wannan rundunan saboda mu haska mu ga yadda alimun rabbani, wani malami wanda yake na Allah.
Wanda yake wasiyi na Allah, wasiyin annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake imami ma'asumi, da ya hangi al'amarin siyasan Quraysh da rikitar wanda ke da kwai a cikin siyasan Quraysh, sai ya asasa wannan babbar runduna domin ya fuskanci kowane irin ƙalubale wanda zai iya fuskanto shi. To mu kalli yadda makidan ɗan Hindu ta wargaza wannan rundunar ta Imamu Ali alaihi salam. Mu kalli yadda wannan rundunar wadda imami ma'asumi ya shakkala ta kuma yake jagorantanta, yadda aka karya mata fifike ta kasa cin magaci. Bayan da muka yi tsokaci, muka yi nuni yadda abin da ya faru ga Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, yana da kyau mu sake haskawa akan wannan rundunan mai taken Sharatul Khamis. Me ya faru gare su a cikin tarihi bayan da imami ma'asumi ya kafa su, da irin saɓan da ke da kwai na adadinsu? Wasu ce 5,000 ne, wasu ce 6,000 ne, wasu ce 12,000 ne, wasu ce 40,000 ne. Ala ayyi halin, wannan rundunan sun yi ma Imamu Ali mubayi'a alal maut, akan sai dai su mutu ba za su juya wa Ali baya ba alaihi salam. Dauri din wannan rundunan, bayan da fifikinta ya karye a yaƙin Siffin, Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya gaji sauran wannan rundunan a karye. Ya kamata mu haska mu ga wannan babban rundunan da Ali ya shirya ta musamman ta ƙaƙa ta roshe a gaban makircin masu makirci, kuma menene sirrin da ya kawo mata matsalan da ta samu. Idan muka kalle tarihi, za mu ga cewa bayan da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tirata ila rafiqil a'la, rijalun Saqifa fa'alu ma fa'alu. Kuma akwai yaƙe-yaƙen da aka yi, tana yiwuwa zan kawo maganan wayannan yaƙe-yaƙe a muhadaran gaba, a lokacin da muke zan yi magana akan shugaban da yake zamowa matsala ga mabiyansa. Haka ya zo, abin da ya faru ya faru a cikin addini, har aka zo aka yi mubayi'a wa Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Aka yi masa mubayi'a da khalifanci, ya zama shine halifa din musulmi a wannan lokacin bayan fitina din kashe Usman. To lokacin da Imamu Ali alaihi salam ya tsayu da al'amari, sai kuma wasu fitintunu suka dinga suka sake tunno kai. An samu Aisha Liya Abubakar ta yi tawaye tare da waɗanda suka yi tawaye na Talha da Zubairu, sun je Basra sun kashe muminai, sun yanke ibadullahi salihin, suka sace baitul mal din musulmi a Basra. Wannan ya sa Ali alayhi salam ya garzaya a Basra, an fafata wani yaƙi mai suna Waqatu Jamal. Bayan da rundunar Ali alayhi salam ta yi nasara akan rundunar Aisha, aka wargaza rundunar Aisha, suka watse, aka kama raƙumin Ali ya sassara shi ya ƙona, ya sheke tokan saboda ya yi kama da raƙumin Banu Isra'il, maraƙin Banu Isra'il. To sai daga wannan lokaci sai ɗan Hindu Mu'awiya, bayan da aka iza mishi Abdullahi bin Jarir al-Bajali, jekadan Ali alaihi salamu zuwa gare sa, Akan neman mubaya'an sadakon wanda ya yi sika da imani, bayan mubaya'a tuɓewa za ta biyo baya. Ya rudi mutanen Sham, ya yaudare su, ya ɗaga wani shi'ar na wani taken neman fansan jinin Usman ɗan Affan akan Ali ɗan Abi Talib alaihi salam da kuma mabiya Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. To lokacin da Ali alaihi salam ya ji cewa ɗan Hindu lalle ba zai yadda ya yi mubayi'a gare shi ba, kai ya da hasil ma ya yi tawaye. Wannan yasa Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya shiryi wani babban runduna na yaƙi, ya je zai yaƙi Mu'awiya ɗan Abu Sufyan. Wannan runduna runduna ce mai girman gaske. Jagoran rundunan imami ne al-ma'sum, wanda Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba shi labari akan wannan ma'araka ɗin da zai yi. Ga shi ƙwararre ne a yaƙi, ya san makaman yaƙi. Haka Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya fita da wannan runduna a wajen ƙofa domin ma ya ƙara tabbatar musu da cewa ya san me yake yi kuma ya san wa zai yaƙa. Annabi ya faɗa mai. Da ya zo a Nukhaila, Ali alaihi salam ya aka sansanin soja a Nukhaila. Aka tambayi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam me yake jira, ya ce yana jiran ƙarin wata runduna ta mayaƙa ta mutum 12,000 da mutum ɗaya. Ibn Abbas ya ce wa Imamu Ali, la aqalla wa la aksar. Ali, mu ga mu zaune ba waya ke da kwai ba lokacin. Ka ce kana jiran rundunan yaƙin da za ta kawo ma agaji ta mutum 12,000 da mutum guda. Shin kana nufin ba za su yi kaɗan ba daga 12,000 da mutum ɗaya, kuma ba za su fi yawa ba su haura mutum 12,000 da mutum ɗaya ɗin? Ali alayhi salam ya ce masa la aqalla wala aksar. Ba za su yi kaɗan ga haka ba, kuma ba za su haka yawa, ba za su fi haka yawa ba. Mu kalli maganan nan, yana da haɗari in ba ga imani da yake ma'asumi ba, wanda annabin rahama ya faɗa mai, yana daga cikin gaibin da Allah ya sanar da su. Domin rundunar da take ɗauke da mutum 12,000, ko da za a faɗa ma ga ta nan tafi a hanya, yana da wahala ta iya kai ba a samu wani ba ya samu rauni ko wani rashin lahiyar da zai zamnar da shi daga wannan tafiya din. Amma Ali alayhi salam yake faɗa ma rundunansa zai haɗu da mutum 12,000 da mutum guda ɗaya, ƙwara ɗaya sama. Aka dinga jira, wa'yanda ke da shakka suna son su ɗebe shakka, sai kawai can ga wani runduna yana bullowa. Ana kallawa sai aka ga cewa rundunar sojoji ne ke tafe. Aka dinga kirgawa, ana kirgonsu, ana kirgon, sai da aka samu mutum 12,000 ba mutum ɗaya. Imamu Ali alayhi salam ya ce ban yi ƙarya ba, ba a min ƙarya ba. Can aka gaji jira, sai ga wani mutum ƙwara ɗaya tattali, shine Uwaisul Qarni, wani tabi'i mai girman matsayi gun Allah subhanahu wataala, wanda wata rana Umar bin Khattab ya ga Uwaisul Qarni ya lulluɓe kansa da wani kyalle da shi ɗaya ya mallaka, ya ce ma yayyabe shi, ya ce mai da na samu wanda zai sai wannan halifancin nawa bai kursu sha'ir da marmaran sha'ir.
Sai Uwaisul Qarni ya ce wa Umar bin Khattab, mai hankali baya yadda da wannan cinikin naka na saye da sayarwa irin wannan naka, inda gaske ke mai da halifanci ga ma'abutansa kawai shikenan. Sai ya bazance ce yi mini addu'a, ya ce kowane asuba ina yawan mumini addu'a, in kana ciki ta same ka, in baka ciki kuma me zai nawa in wahala kaina. Sai Uwaisul Qarni ya zamo shine cikon mutum 12,000 da ƙwara ɗaya wa'anda za su je su yaƙi ɗan Hindu Muawiya ɗan Abu Sufyan. Saboda a ƙara nuna ma wannan runduna cewa wanda yake tafe da suwa wasiyi ne na annabin Allah, alimun rabbani ne. Sun zo a Nukhaila, sun zo a Balkh. A nan Ali alayhi salam ya yadda zango, wurin ba ruwa, amma akwai saumi'a ta rahibawa masu bauta na Kirista na Nasara a wurin. Rundunar yaƙin ta ji kishi sosai, babu ruwa. Sai suka garzaya wajen wannan rahibin a wurin ya kira Albalkh, suka ce masa ka ba mu ruwa mu sha. Ya ce a ai wannan wurin sahara ne da ba ruwa, ina ke samun ruwa? Ce ni ma ana zo min da su ne, ana kawo min ruwa ne na wata-wata, saboda haka ba ruwa. Ga kuma rundunan ya ji kishirwa sosai. Sai Ali alayhi salam ya je ya shaye wani waje, ya ce a haƙa rami. Ana haƙawa sai aka iske wani babban dutse, wani tafandan dutse ya rufe ya tafi. Askarawan suka yi suka yi su ɗaga suka kasa. Ali alayhi salam ya zo da kowa ar-rabbaniya ya ɗage wannan dutsen, yana ɗagawa sai ga igiyar ruwa tana tafarfasa a ciki, tana gudu a ciki. Aka tashi da salawati da kabara, kowa ya sha ruwa, aka ɗiba aka cika salkuna. Daga can sai rahibin ya hango ana ɗiban ruwa, ya ga me yake yi, an fa samu ruwa wurin. Sai ya jido da wani katon allonsa yana gudu yana kira Ali alaihi salam. Ya ce me sunanka? Ya ce Ali. Ya ce anta Iliya. Ya ce wannan saumi Adamu kafa a wannan wurin tun kakanninmu rubuce yake cewa a wannan wurin akwai wata ƙorama ta aljanna ce, wadda wani bawan Allah na gari ko wani annabin Allah ko wani bawan Allah na gari zai biyo, zai je wajen jihadi da wasu arna maƙiya Allah. Ba wanda zai ga wannan rijiyan sai wanda yake annabi ne ko wasiyin annabi. Daga nan wannan kiristan yan musulunta ya bi Imamu Ali alaihi salam, har Ali alaihi salam ke cewa rahibul balaghi minna ahlul bait. Rahibul balaghi yana daga cikin mu, mu yana daga gare mu, mu iyalan gidan annabta. Haka Ali alaihi salam ya ci gaba da tafiya bayan ya nuna ma wannan runduna wasu abubuwa na mu'ajizoji wa'inda yake nuna masa cewa yana tafiya ne ala basiratin, har lokacin da Ali alaihi salam ya sauka a wurin da ake kira Siffin, rundunar mutanen Sham ta sauka a wurin, wanda a nan ne aka yi wannan fafatawa wadda ake kira Waƙatu Siffin. Waƙatu Siffin wani yaƙi ne da aka yi mai zafi wanda aka zuban da jini, wanda maluman tarihi suka ce Allah ne kaɗai ya san adadin waɗanda an ka narke a cikin wannan yaƙi, kamar abin da ya zo a cikin Alfito na Ahmad bin Asam Al-Kufi, wanda ya yi wa fati shekara na 314.
Yana faɗan cewa Allah ne kaɗai ya san mutanen da aka narke a cikin wannan yaƙi ɗin na Waƙatu Siffin. Wani zazzafan yaƙi ne wanda wannan yaƙi ya ɗore sama ga wata 6 ana fafatawa. To wannan rundunan da ta yi mubayi'a wa Ali alayhi salam da ake kira Sharaqatul Khamis tana tare da Imamu Ali alayhi salam. Duk inda Ali ya iza ta tafiya take yi, kuma nasara yana tare da wannan runduna. Amma mu'usi akwai gauga'u wawaye da sakarkaru a cikin wannan runduna ɗin. A nan ne karatun zai nuna muna ya aƙiban wannan runduna mai imani ya kaya da tagwamu da sakarkaru. Lokacin da yaƙi ya yi zafi ya daɗe, ana kuma ana munawisha a kan fito a fafata so ɗaya ko so biyu a yini. To nan wani ranar Alhamis yana yi sai Amirul Mu'minin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yana tare da wannan rundunan ƙarfa, sai yasa aka zo mai bidir'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, aka zo ma kanan manzon Allah da silike na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya saka a wannan rana. Yasa aka zo mai da takobin manzon Allah ya rataya sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yasa aka zo masa da rawanin manzon Allah fa aqaddara bihi, ya naɗa rawanin manzon Allah, ya zo da yasa bakin rawanin manzon Allah, ga silken manzon Allah a jikin Imamu Ali, ga takobin manzon Allah ga Imamu a kafaɗan Imamu Ali, a saman kan Imamu Ali ga rawanin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ran nan Imamu Ali ya hau bisa gadon bayan dokin manzon Allah ya zauna tara, dan shi sinwun nabi ne, dan shi kanan annabi ne, dan shi wasiyin annabi ne, dan shi halifan manzon Allah ne. A lokacin da Ali alaihi salam ya zauna a wannan mimbar, a wannan dokinsa, ya daga sauti yana hutuba wa wayannan zaratan mayaƙan nashi, yake cewa: ayyuhan nas, man yabi'u nafsahu birribi hadha al-yawm fa innahu yawmun lahu ma ba'dahu min al-ayyam. Amma wallah لولا أن تعطل حدودا وتبطل الحقوق ويظهر الظalimun وتفوز كلمة الشيطان ما اخترنا ورود المنايا على حب العيش وطيبه. ألا إن غداب النساء الحناء وهداب الرجال الدماء. الصبر خير عواقب الأمور، الصبر خير عواقب الأمور. ألا إنها إحن البدرية وضغائن الأخدية وآقاد الجاهلية، وسببها معاوية حين غفلة ليذكروا بها ثارات بني عبد شمس. فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم. ألا إن المرء لا يسعه وهو يسمع أمير المؤمنين عليه السلام إلا وأن يصدر حكمه على المعسكر المناوئ له بأنه موتور وهو يطالب بثارات العتبة وشيبة. A wannan rana Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya sa sulken Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya saka rawan, ya rataye takobin annabin rahama, ya saka rawanin annabin rahama, ya hau dokin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi hutuba a rundunansa, yace: ya ku mutane, wane ne zai sayar da rayuwarsa da riba ta wannan ini? Lalle wani ini ne wanda bayansa ba wasu kwanuka irin wa'annan babu. Ga wani ini ina tallata muku, wa zai sayar da rayuwarsa ga wannan ini? Ga wani inin da bayansa babu wasu kwanuka irinsu, shi ɗaya ne kwana ɗaya a tarihi, kwana ɗaya a zamani. Zamani ba zai koma samar da irin wannan ranar ba, ita kaɗai ce kwana ɗaya. Sai Ali alayhi salam ya ce, amma da Allah nake rantsuwa, ba dan kada a yohintar da dokokin Allah ba, ba dan kada haƙoƙi su ɓata ba, zalimai su zalunci, azzalimai su yi nasara akan masu imani, maganan shaiɗan ta yi tarabbanta, da ba mu zaɓi fisgawa mutuwa ba, da ba mu yi wannan zaɓi mai wahala ba, ala habbil aishi wa sai akan taskace na rayuwa na abinci, daɗaɗen abinci, da ba mu zaɓi mutuwa ba akan daddaɗan abinci. Yace ku saurara, lalle lalle shine hida abinda mata ke kwaɗe jikinsu da shiya, ku sani wa hidaba rijal dima, amma abinda maza ke kwaɗe jikinsu da shiya jini ne. Ali alayhi salam yake cewa rundunansa haƙuri ne mafi alkhairin ƙarshe ga lamurra. Kun ga wannan runduna ta ɗan Hindu, innaha ihnul badriya, zafi ne na abin da aka musu a ranar Badar wanda na kashe iyaye ne da ‘'yan uwa ne. Wannan zahin ne ya kai shi haɗa runduna ya yaƙe ni. Wada gha'inu ukhdiya bihin ne ƙeta na jin zahin abin da ni aikata ma uwayensa a Uhud shine ya sa ya haɗa min wannan runduna ya yaƙe ni. Wa aqabu jahiliya, ƙeta irin na zamanin jahiliya shine ya ja Muawiya ɗan Hindo ya tattaro wannan bataliya ya yaƙe ni. Yace ga Muawiya ya zabura lokacin rabkana domin ya ambaci fansa na Bani Abdushams. Ali alayhi salam yace faqatilu a'immatal kufur innahum la aymana lahum. Ku yaƙi shugabannin kafirci, babu amana gare su. A lokacin da Ali alayhi salam ya yi wannan hutuba, a wannan lokaci ba abin da zai yalwanci mutum sadda ya ji Imamu Ali alayhi salam yana irin wannan hutuba, ya kalli Ali ga yadda sulken yaƙi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga takobin manzan Allah rataye ga kafaɗansa, ga rawanin manzan Allah saman kansa, ga dokin manzan Allah ƙarƙashin tunanuwansa. Kai, isa da izza ya kai. Ba wanda zai kalli Ali a wannan hali a wannan rana wanda yake da imani face ya karkata ƙirjinsa ya juya yana neman ya yi fito na fito ga masu munawi'a ga Ali da Abi Talib alaihi salam. Haka aka yi a lokacin da Imamu Ali alaihi salam ya taga mayakansa, bil khusus wannan sharqatul khamis. Aka yi wannan waƙi'a a ranar Alhamis wadda ake ba suna a waƙatul khamis ko kuma yawmul khamis, wadda a wannan waƙi'an ne Da dare yayi, wannan dare ake kiransa Lailatul Kharir. A lokacin da Ali ya ƙare wannan hutuba alaihi salam, ya zabura ya yi ɗauki a cikin runduna ta mutum 12,000, 10,000, irin ɗauki na mutum guda. Asariya sa'i kan wannan rundunan daga Bani Mazahi, waɗanda sun mai yawa suna daga cikin wannan runduna da ta yi wa Ali mubayi'a akan sai dai a mutu, irin mubayi'an da aka yi wa manzon Allah a sulhul Hudaybiyya. Aka fafata yaƙi a wannan rana. Ran da suka yi wannan ɗauki, fama baqiya li ahli Sham saffun illa intaqaba wa rabbil Ka'aba, ba su bar wani sahun yaƙi ga mutanen rundunan Sham ba face sai da wannan sahun ya walwale. Da Ali ya yi ɗaukin mutum guda a wannan ranar Alhamis tare da mutum 10,000, ba su cimma wani sahu na yaƙi na daga rundunar mutanen Sham ba face sai da sahun nan ya warware. Wa hamidatin nabi wa amarat hawamidul khayl bid-dima. Mutane suka dinga faɗuwa kayi suna macewa. Kwafatai na dawakai suka jajaje. Harbowa ta katane, yaƙi ya kaure, wata da'ada'atin raya, ka dinga ganin tutoci na ja baya dole saboda Asadullahi ya yi ɗauki. Ga wasu tutoci na faɗuwa a ƙasa, wannan ya ruga a guje a rundunar mutanen Sham. Haka wannan yaƙin ya tsore da wannan zafi har sai da yaƙin nan ya rana ta faɗi. Lokacin sallah yi ba a dakata ba, tun rundunan biyu ta Ali alaihi salam ta Muawiya ɗan Hindu gaba ɗaya sallah imani da kabbara an ka yi ta. Aka ci gaba da yaƙi har dare ya raba ana yaƙi. A wannan rana ne aka lissafa wa Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya yi kabarbari. Lokacin da Ali ya dinga wannan yaƙin, Ali alaihi salam yana ɗaga kansa zuwa sama yana Allahumma ilayka nuqiltul aqdar wa ilayka afadatul qulub wa rufi'atil ayadi wa muddatil a'naq salabtul hawa'i wa sha'atil absar Allahumma iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ali alaihi salam ya ɗaga ganinsa zuwa sama ya ce, ya Allah, kinamuwa zuwa gare ka suka tafi, wannan tafo wanda muka yi a nan daga Kufa dan ka muka zo. Zukata sun koma gaba ɗaya zuwa gare ka. Allah, mun ɗaga hannuwanmu, mun miƙa wuyayuwanmu, mun nemi buƙata, ganinmu ya ɗagu a sama. Ya Allah, ka yi buɗi tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, kai ne bai mai buɗi. Ali ya sake ɗauki a cikin duhun dare, aka ji yana kabarbari sai da aka lissafa kabara 523. Sai da Ali alayhi salam ya yi kabara 523, duk kabara ya kashe wani kafiri a mutanen Muawiya. Yana yankan kabaratul fajra sai da ya yi kabara 523. Shi ɗaya ne a wannan dare ya kashe mutum 523. Shi kaɗai ne banda aikin rana, wanda aikin dare ne, kalatin dare ne zakin Allah yi. Kai, Mu'awiya ya ji zafi ko'ina, duniya ta matse mai, ya ga cewa tabbas wagga ɗauki da aliyayi wallahi sai ya zo inda hema sai in ya zo ta shiga ƙare babu shi sai buzunsa.
Safiya ta yi, Ali ya tsara bai daina ba. Tun safe ana yaƙi, dare ya zo ga Ali bai dakata ba. Yana son a yi ta ƙare, yaƙi ya fi shekara 6 da wannan ɗan raguwan ba a gama ba. Can lokacin da ta ƙurewa Muawiya tabbata wannan shuratul hams waɗanda Ali alayhi salam ya yi ɗauki da suwa, wallahi da sun ga bayansa. A ran nan ne ya koma ya juya ya ce ma Amr bin Asi ko Ibn Nabiga ala hasabi qawli Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Yace wa Amr bin Asi, wanda an san shi daga cikin makirai Larabawa. Sai Muawiya ya ce wa Amr bin Asi, ni ba yanzu kafa ta ɗaya na kan likafan doki, wallahi ban bari Ali ya saman nan. Akwai haɗari. Kaga yaƙin nan da Ali ya ɗebo waɗannan ƙabilun nasa, mabiyansa, ya kutso, wallahi ba zai tsaya ba sai ya ga bayan mu. Wata dubara ka tana dama wannan rana? A nan ne Amr bin Asi ya haƙa ma wannan babban runduna makida, ya kai fifikenta. Ya ce abin da za a yi, ku zo min da Alƙur'ani, za mu ɗaga Alƙur'ani sama, mu ce a bar yaƙi, a dakata tsakaninmu da ku, littafin Allah ya zo ya yi hukunci, littafin Allah. Muawiya ya ce kana ga tana yi? Ya ce ɗayan biyu ne, ko dai su karɓa a tsaya mu sake shiri, ko waɗansu su ƙi, waɗansu su yadda, an samu saɓani. Da sun samu saɓani, mu mun yi nasara. Aka jijjiɓo Alƙur'ani, aka ɗama a goron mashi, aka samu tsatsi suka ɗaga yin sama. Aka samu wani ya yi kira a rundunar Sham, ya kira mutanen Imamu alaihi salam, ya ce ku saurara, ga Alƙur'anin Allah tsakaninmu mai hukunci. An kashe rayuka, a dakata, haka ya isa, a tsaya, a tsaya, Alƙur'ani ya muna hukunci. Ali alaihi salam yana cikin shar'atul hamid, yana fafa da yaƙi, ya ce ƙarya da yaudara suke yi, ku ci gaba, saura kaɗan za a ida. Ni ne ƙur'ani mai magana, wayannan maƙaryata ne, wannan da ke kan goron mashi takardu ne, ni ne Alƙur'ani mai magana, a ci gaba. A haran kawai ba sai gaugau a wannan rundunan ba ta Ali dan Abi Talib wawayensu sai suka taka birki daga yaƙi, suka ce wa Ali dan Abi Talib alaihi salam, a wani yake nuni da mu ne? Ka ce yaƙin nan dan Allah kake yin sa, ga waɗannan mutane sun ɗaga Alƙur'ani sun ce shi an mai hukunci tsakaninmu da ku da suwa, dan ba za a tsaya ba? Ali ya ce ba za mu tsaya ba dan ƙarya ce da yaudara, an kusa ƙare, ku fara. Suka ce kai saurara, muka jariya ba. Suka daina ce mai amirul mu'minin, suka ce kai Ali, tsaya ka ji, wallahi ka saurari mutanen nan na Sham akan abin da suke faɗa, wallahi ko mu yaƙe ka mu kashe kai da mu kashe Usmanu, ko mu kama kani ba ta ce wallahi mu ba Muawiya. Tahmatul Kubra. Ali alaihi salam daga nan ya sakankance da cewa jarabawa ya zo, fitina ta zo wa rundunansa, wannan babbar runduna hikenta ya kare, an gama. Maci da ɗan Amr bin Asi ta yi nasara akan wannan ƙaƙƙarfar runduna. Yanzu an karya fiffikenta da ne da makida. Malik bin al-Ashtar Nakhai da Sarashim Mar'an suna hutsawa, suna izawa, aka ce ku dawo.
Dan me ga nasara aka ce Ali ya ce ku dawo? Me ke faruwa ne? Suna dawowa, Ali alaihi salam ya faɗa musu abin da ke faruwa. Ga wa'annan gauga'o, kowa ya zare takobi, sun kewaye Ali alaihi salam. Wallahi dole a bar yaƙi, ko su su kashe shi, ko su kama shi ribe su miƙa ma Muawiya. Ya zaɓi ɗaya daga wa'annan uku, ko ya tsaya ya sulhu, ko abin da zai biyo ba su kashe shi su kashe Usmanu, ko su kama shi ribe su ba Muawiya. Haka rundunan nan ta Shar'atul Khamis wawaye sun ka karya ta. A nan babu abin da Ali alaihi salam ya iya, dole ya miƙa kai, yaƙi ya aje karan kansa, aka zauna a gami suke nufi. Amma yanzu Ali alaihi salam an tilasta shi ne, kuma dole tassa, saboda a cikin wannan rundunan tashi akwai irin sojojin da ba a iya cin nasara da irinsu, ko da jagoransu ya zama annabi ne da Allah ya aiko ko imami ma'asumi, irin wa'annan wawayen ba a nasara da su, ba a cin nasara da su. Wanda zai ci nasara da su shine ba wanda zai ci nasara a tare da su. Zaɓi ɗaya gare ka na ka rabu da su don ka iya cimma nasara, amma tare da su babu nasara. To ana nan haka rundunan Sham ta yi makida, ta karye gwiwa, ta saye gwiwan rundunar Imamu Ali. Da wannan makida aka karye fiffiken rundunan Sharatul Khamis. Daga nan yaƙi ya aje karautansa, aka tsaya domin a saurara me suke nufi. Shikenan, ana gab da nasara suka zo suka ɓata duk aikin da aka yi sama ga wata 6. Ana gab da nasara suka dagula duk abin da aka shirya a tsawon lokaci, duk muhaffasa ɗin Imamu alaihi salam. A daidai wannan rana suka ɓata wannan taktikiya, ɓacewan wannan taktikiya ya ɓata istiratejiya ɗin Imamu alaihi salam bil kamil. Yadda aka samu wannan kuskure, suka afkan da fitina, suka saman da fitina. Wannan taktikiya da Imam Ali ta samu matsala ran nan, wannan shi ya haifar da mushkila a istiratejiya da Amirul Mu'minin Ali Rabi Talib alaihi salam bil kamil. Daga nan aka tsaya, mai kuke nufi a yanzu? Ku ba da mai hukunci tsakaninku, a zo a yi sulhu, mu da ku a rubuta sharaɗi, bono ɗin sulhu, a jeren da za a zo a zauna a ga yadda za a rawar wannan kikikaka. Ko yanzu rayuka sun ƙare, an kashe mazaje. Haka Ali alaihi salam ya karɓa tilas, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a lokacin da wannan runduna fiffikenta ya kare, sai aka tsaya rubuta a buno ɗin sulhu, kamar yadda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a sulhu Hudaybiya. Shikenan aka zo za a rubuta, aka rubuta bismillahir rahmanir rahim, hadha ma qada alaihi Ali bin Abi Talib amirul mu'minin. Wannan shine abin da Ali dan Abi Talib amirul mu'minin ya hukunta. Amr bin As ya ce a'a, kai ko haba, in kun yarda amirul mu'minin ne, ina maganan yaki da shi? Ma ashbahu al-yawma bil bariha, ma ashbahu al-yawm bil bariha. Me yayi kaman yau da jiya? Kale da yau ta yi kama da jiya. A jiya manzara wa sallallahu alaihi da zai rubuta takardar na bonus din sulhu ɗinsa da mushrikan Makka, Aka sa Muhammadu Rasulullah, suka ce ba su yadda ba, aikan shi suke yaƙa ne. Haka Amr bin Asi ibn Nabigha ala hasabi qawli Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, yace wa ibn Nabigha, Amr bin Asi, ibn Nabigha ce ma Amir al-Mu'minin, yace ba mu yadda ba da a rubuta Amir al-Mu'minin, wa kutub ismuhu wa ismu abihi. Yace mu mai rubuta takaddan, rubuta sunansa da sunan babansa, Ali dan Abi Talib. Wannan sai ya tuna ma Ali alaihi salam abinda annabi ya faɗa mai cewa za a kira ka zuwa ga irin wannan sulhu ka karɓa tilas. Haka aka shafe Amirul Mu'minin ne da mushrikai suka saka shafe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, aka rubuta Ali bin Abi Talib alaihi salam. A wannan takarda an kafa shaida akan cewa kuma ita wannan takardan za a je a yi alƙalci, musulmai su zaɓa ma kansu wanda su ga ya fi cancanta, kuma jagororin wannan amintattu ne akan kawukansu, duk abin da sun ka yanke babu mai tarbansu da mummuna, iyalansu ma amintattu ne, al'umma za ta taimaka ma akan abin da sun ka yanke hukunci. Haka aka yi rubutun, aka jinkirta har ya zuwa watan Ramadan, aka haɗu a Domatu Jandal. Kuma lokacin tafiya Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alaihi salam yace zai iza Ibn Abbas a matsayin wakilinsa. Waɗannan wawayen suka ce a tafa ba su yadda ba. Ina suka ce Abu Musa al-Ash'ari ne zai wakilce su, ba zaɓin Ali ba, Ibn Abbas. Ba su yadda ba. Duk ‘'yan Hashimawa su zo su mamaye komi. Shi kenan Ali alayhi salam ya sallama, aka je a Domatu Jandal, abin da ya faru ya faru. Amr bin As ya yi ma Abu Musa al-Ash'ari wayo, ya mai yaudara. A wannan lokaci ne wayannan wawayen suka gane cewa sun kafsa tun ranar da aka yaudare su aka ɗaga Alƙur'ani, suka daina yaƙi tun ranar suka baro sa'ansu. Haka wannan babban runduna fifikenta ya kare da makida da maƙiya sun haƙa mata. Daga nan kuma balbala ta sake tashi a cikin runduna Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alaihi salam. Waɗannan da suka tilasta shi jiya ya karɓi sulhu da Muawiya suka dawo suka ce ya kafirta saboda ya sa mazaje su zama masu hukunci a addinin Allah. Hakan ya faru har aka je suka fice a wajen gari, ai waɗanda aka kira su Khawarij, suka dinga kashe musulmai, suka kafirta Ali da Abi Talib alaihi salam. Wannan yasa Ali alaihi salam ya iza musu Ibn Abbas domin yayi muhawara da su, yayi muhawara da su wanda bai iya ciwo kansu ba gaba ɗaya. Hakan ya ƙara sa Ali alaihi salam ya taka da tunanuwansa ya samu waɗannan rundunan nashi da suka yi tawaye min jadid. Bayan kan sun karya rundunan, sun hana shi ya ƙi da ta da Mu'awiya ɗan Hindu, da ba wannan an gama da shi. Suka sake tilasta shi ya saka wakilin da ba shi yake bukata ya wakiltai ba. Suka dawo kuma suka yi tawaye a ƙarshe, suka watsawa Amirul Mu'minin ƙasa a ido, suka yi tawaye. A wannan lokacin da suka yi wannan tawaye, Ali alayhi salam ya taka Da tunanuwansa ya tarar da su, ya musu nasiha, ya kirawo zuwa su dawo wa bai'an da suka fita a ciki, suka nace akan sai in ya koma ya tuba dan ya kafirta. Wannan ya tilasta ma Ali alaihi salam ya sake garzayawa da hannunsa, ya sake yakan wani ɓangaren rundunansa. Wannan yana nuna yadda babbar runduna bikin da yake iya karewa idan ta haɗu da gauga'u, makidan masu makida take yin tasiri garar ta kuma roshe, ko da jagoranta ya zama annabi ne da Allah ya aiko ko imami ma'asumi, lalle ba zai ci nasara ba da irin wa'annan wawaye. Wa'anda ake cin nasara da su sai mutane masu ilimi, masu dogon tunani, ba taɗahiyai ba, waɗanda ke da hangen nesa, waɗanda suka yi da jagora, in ya ce su tsaya su tsaya, in ya ce su tafi su tafi. Amma duk wata al'umma wadda take ganin ra'ayinta saman na jagoranta ba ta cin nasara. To mu kalli yadda wannan runduna Shiratul Khamis ta karye, ta zuganye, ta yankwane a gaban maki da Amr bin Asi, rundunan da ake jagoranta, amma ta zaka wannan rundunan ta yi fasha saboda mu'amara ɗin wawaye da ke cikinsa, cikin wannan runduna ɗin, suka hana ta ci gaba, suka hana ta ci gaba. Saura da ni yana da kyau mu haska mu ga bayan wannan waƙi'o'i masu zafi a zuciya da wannan musiba alfatiha wadda ta riski rundunar Imamu alaihi salam, ta karya take fifiken wannan runduna, ya hana ta ci gaba. Me ya biyo baya ga wannan runduna? Ya Mu'awiya yi da su bayan ya karya su? Ya Mu'awiya da su bayan jagoran su? Ya Imamu Hassan Mujtaba alaihi salam ya karasa da suwa? Domin mu iya ganewa wani irin kuskure ne runduna take afka tafkawa ta kasa cimma nasara. Menene yake karya bibiken runduna komi karfinta kuma kowa ya jagoranta? Menene illa na cin nasara? Meye sirri na hazima? Wannan shine abin da kamata mu kalla a wannan wuri. Da lokacin da yake ku ci gaba da yaƙi, ya nuna hema Muawiya, yace shaidan na nan ciki, saura kaɗan ku ƙara, da sun riƙe wuta da an gama. Amma ina, sai suka karɓi yaudaran maƙiya, aka yaudare su, aka musu khudu'a, suka faɗa tarkon ɗan nabiga, fa asbahu nadimin, suka waye gari suna masu nadama. Saboda ka duk wanda yake wata mukawama, idan ka ga kafa, kaga kanka yana shiga, to gaskata sai ka tabbata in kan ya shiga yana fita. Don so da yawa kana iya ganin kafa kanka yana shiga, ka sa ya ƙi fita. To wanda ke cin nasara shine wanda baya shiga sai ya tabbata in ya shiga zai iya fita. Shi idan na kurɗa kaina a nan ba za a kasa ji ba? A wannan kafan ta yalwantar, ina iya in kurɗa in leƙo kuma in fito. Amma duk wata jama'ar da ba haka ba, komai ƙarfin wannan runduna, to makiya suna iya karya ma wannan runduna fifike. Duk nan lokaci yayi, anan zan dakata. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a fa hadha li rabbi sabila. A'ukum bil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatakum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa'i jadid ahbab rasulullah. Sai gobe insha Allah za mu wasala wannan karatun mai taken runduna ne kararren fifike. Fi amanillah ya ahbab rasulillah.